Alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomomin mu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser zaka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganin mu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah madaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshin mu kadai zaka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Niger. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Gidan fama bararo. Bararo ya huta.
Amma wannan wani irin shashanci ne? Tun safe, tun safe sai yanzu kuke dawowa.
Akwai labari ai.
Akwai labari?
Har da kwashen ma duk an samu.
To ne irin labari ne? Ina jinka.
Kwashen yana nan, za a miƙo su mana.
To ina jiran ka. Ne wannan nake gani?
Aba mai gida. Wannan ma fa sai da sai ta dan kuikui fa, wata tsohuwa ce fa. Muka ganta fa na sai ta dan kuikui aka ci kayan fa, muka burtsile ta, ta dawo za ta yi ne, muka burtsile ta fa. Na ga ma Allah aka samu wannan. Na ga ma kuma aka ci bare babu amana.
Abale. Babu wa kace?
Abale.
Ku kun san abin da kuka tokalo mana garin nan? Kun san waye shi? To wallahi in gaya muku, za a mutu da yawa a garin nan. Dan mu ma nan da kuke gani sai dai abin da Allah ya yi.
Wai dan an taɓa baban abale.
Oga, ko ka dukan ya yi kaɗan ne, oga. Ko ka dukan sun yi.
Kai baka da hankali. Ka san ruwan da kuke kira mana garin nan? Hello Duna. Da Allah ya za mu samu namba Abale. Lafiya ba lafiya ba. Dan basi. So da Allah da za a nemo mana shi yanzu na turo mana namba. To shikenan.
Yadda zamani ya lalace haka, yara ba sa daraja manya.
Me ya faru?
Wani yaro ya dube ni kwantara min mari a kasuwa.
Mari.
To Abba.
Wani yaro ya mare ki. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Kai waye?
Bararo ne yake magana.
Me yake tafa da kai?
To, masa lafiya ba lafiya ba, wallahi yara ne dai suka dan fita. So aka samu akasi, suka je suka taba kayan tsohuwa.
Bai. Kai ne kamar mahaifiyata?
Ina. Ba ni bane, yara ne suka yi wannan aikin.
Hakuri kuma mai kai min da zaka ban haƙuri?
Dan Allah da Annabi.
Hakurin ka ba abin da zai canza. Kuma ba yaro ba ko yau aka haife shi. Ai an yi mana umarni da girmama furfura ko da ta kafare ce. Na rantse idan dai har Allah ya bani aran numfashin fitowa na haɗu da ku. Kai ma bararan da ka kirawo ni sai na bi ta kanka. Yaran da ya yi, na rantse idan uwarsa ba ta haifi wani ba sai ta yi jinyarsa kuma doguwar jinya.
A'a.
Me ya faru ne?
To, an kawo shi ne daga bakin hanya wai ya samu hatsari.
Ina 'yan uwan shi?
Suna waje. A kira su ne?
Bari bari mu gani, ina zuwa.
Ya haƙuri, ai an wuce gurin, kai haƙuri. Tunda sun bada haƙuri ai shikenan.
Marin ki fa wani yayi.
To ya za a yi Abba? Ba zamani bane, kai haƙuri.
Yana daga cikin abin da ake kira cin zarafi.
Kai haƙuri, haƙuri fa maganin zaman duniya ne Abba. Komai mai wucewa ne.
Da tsufan ki yaro ya mare ki.
Kai haƙuri.
Idan ban ma hukunci ba mutuwa zan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba kai haƙuri. Kai haƙuri. Ina za ka je? Ya haƙuri. Numfasa don Allah.
Idan fa ban je ba, tabbas sai ki rasa ni.
A'a Abba, kar ka je dan Allah. Na yafe. Wallahi na yafe. Kai haƙuri. Ka san Allah yana tare da masu haƙuri ko?
Haka ne.
Kai haƙuri. Abba, kai haƙuri.
Ko fa baki bace, ko da wata tsohuwa ce na ga wani yaro ya ci zarafinta, ko zan rasa raina sai na karɓi matakinta.
To ya haƙuri.
Ban taɓa yi miki jayayya ba. Ki haƙuri.
To kai haƙuri kai ma. Sai iya haƙuri Abba, Abba, Abba. Da ku koya mishi wannan magana ba ne.
Wannan da kamar BP na shi yana sauka. Nurse! Nurse! Halima, ki zo. Lala ki kira mana likita. Wannan patient wannan nashi na sauka fa. BP shi komai na sauka. Lala ki guduwa.
Me ya faru nurse?
Mun sa mishi drip da kace a sa, mun zo mun ga kuma ya daina, kuma baya numfashi.
Na yan shi?
Suna waje, a kira maka su?
Ke same ni office.
Haidar, that's very good.
Thank you, sir.
Kokari wallahi.
Ai muna da irin wayannan ai.
Yes, it's a very nice one.
Yeah, of course.
It's a very nice one. Sit down, sit down. Gaskiya ka yi ƙoƙari.
Thank you, sir.
Very proud of you.
Thank you, sir.
Ai wannan abin da kai shine daidai. I mean daidai. No counterfeit. Congratulations.
Thank you, sir. Ni dama tun da na saka wannan kakin a jikina, ban taba ji a raina cewa akwai wani abu da zai gagar sojan Najeriya ba. Sai dai in za a saka son rai. Amma matuƙar za a bi ka'idar da kuka daura maka, ka'idar yadda aikin yake, to babu wani abu da zai gagar sojan Najeriya. Wannan muka sa a gaba, hanyar da kuka daura muke bi, kuma da shi Allah yake ba mu nasara.
Ai baka sani ba. Wannan abin da kai ba sojan Najeriya ba, duk wani soja a duniya ka kara mishi kai. Kuma haka ake so.
Yes.
Ka gane? Amma nan gaba dai a dinga kiyaye. We are proud of you.
Thank you, sir.
Very happy, very happy.
Daga likita yana so ya gan ku.
Ai soja shine ka'ida, ka'ida kuma ita ce soja.
Gaskiya. It's a very good job. Gaskiya. We are proud of you.
To yanzu dai jira muke mu ga sun karasa sai mu je mu abin ba.
I think what we'll do shine let's wait. In sun gama za su
Exactly.
Okay, is it a call?
Yes.
No problem, you are permitted.
Thank you.
Ya ba matsala. Na san dama magana da muke so mu.
Eh.
There is a security report da muke so mu discussing.
Okay.
There's a very high confidential issues. So I want you to come down after this program.
Yes.
Za mu zauna mu magana.
It's okay.
So remind me.
I will do that.
Yes.
I will do that.
But this guy is a very good guy.
No, he is.
I appreciate it.
He is.
Hello? Eh, zan da ya tafi, ya jikin nasa?
Ba sai ka zo ba, an samu matsala. Na ga ya rasu.
Shikenan, shikenan, ba da magana zuwa asibitin. Hello, sir. Yanzu nake samun labarin cewa na rasa mahaifina, ya kamata in je gurin jana'iza ne, sir. Okay, sir.
Je aura, mu je aura. Auka tafi aura na, shar. Ka jiki aura. An zara ya baka ta ba mazo na gaza kuna.
Shai, na san sai ka kwafsa. Na ce maka ka to da gwandar daji. Dage da ita kaɗai yake na.
Kafin da ni na kuma leƙa, ai na to da ita. Tana cikin nan.
Ah. A kula da sawayenka kai tattaki har zuwa rafi, da ka ƙarasa kai dakaci na zan na ɗauka a mai na koje.
Iri, mai duka bayi da sabon aiki.
Ya shirya gadinka tun kan wanzuwarka.
Da rabbana.
Awala.
Da na cika.
Ah.
Da rabbana.
Awala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Waye?
Na wuni hajiya.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ana salama da ke ni a waje.
In ji wa?
Wasu ne a waje.
Suka ce ka kira ni?
Eh.
Ka ce ga ni nan zuwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ga kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin kuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai kai a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allah za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Kullum jikina yin ciwo,